A wannan wuri ɗin, duk da cewa ga misali biyu gefen nan, biyu a ta gefen nan, za ka iya rusa su ta hanyar yin cross multiplying, ma'ana ka ce wannan ya yi multiplying da wancan, wannan ya yi multiplying da wannan, equal sign ɗin ba zai canza ba. Bari mu ajiye wannan a gefe, za mu dawo kan shi. Bari mu ce kana da 2 over 3 is equal to misali 2 over 3. Idan ka danna a calculator, wannan abun daidai ne. To, bari mu gani kuma a ce sai kai cross multiplying, sai ka zo ka ce to cross multiplying dama za ka yi kaman x ne haka, sai ka ce to wanda sanda ya nuna da sanda, misali wannan 2, ga nan 3, za su yi multiplying a junansu, wannan da wannan su yi multiplying a junansu. Sai mu ce to za mu kira wannan abun cross, bari mu sa, sorry, zai zama misali cross wannan haka, cross ma'ana ƙetare shi ne cross, kaman ƙetare da ƙetare, cross multiply, multiply haka, multiply shi ne ake gaya wa cross multiply, ma'ana ka ɗauko daga tsakiyan nan ka wurga wancan, kaman 3 da 2 a nan, kaman 3 da 2 a nan. To dama mun ce 2 over 3 is equal to 2 over 3. In mun yi cross multiplying, za ka ga wannan equal sign ɗin ba zai canza ba ko kuma ba zai kawo damuwa ba. Idan muka ce a nan misali 3 over, misali 3 nan times 2 ɗin can, sai muna da 2 times 3, sai mu sa equal sign ɗin tukuna dama, ma'ana yanzu mun yi na gefen nan, saura mu yi na gefe ɗayan. Sai mu ce to nan kuma kana da 3 har yanzu shi ma times wannan 2 ɗin. To idan mun zo mun gama, sai ka ga kana da 2 times 3 ne har yanzu. Ashe za ka gane cewa ba abun da ba matsala don ka ce a 2/3 nan, 2/3. Ai misali in a sikeli ne, misali da muka gwada da wannan abun, misali wannan abun, misali nan tsakiya, ka ga nan 2/3 ne a nan, nan ma 2/3, ai wannan abun zai tsaya daidai. To haka kuma idan ka zo ka yi cross multiplying, ma'ana ka ɗauko wani nan ka kai can, ka ɗauko wani a nan ka kai nan misali, idan ka zo sai ya zo ya zama haka, misali sai kana da nan 2 times 3, nan ma 2 times 3, ashe sikelin nan zai daidaita tunda ko ta ina daidai ne. Kuma mu muka ce dama idan aka ce nan 1000 ne ya zama nan 1000, nan ɗari ɗari na sa a nan kenan, nan ɗari, nan ɗari, ya daidaita. Haka kuma in ka sa nan ɗaya, nan ɗaya, duka daidaita, ko kuma in ce duka ya daidaita, ba ruwan shi da yawan abun, kawai a samu daidai ɗin ya daidaita ɗin, eh, shi kenan. To hakan zai baka dama ko kuma hakan zai nuna maka cewa don ka yi cross multiply, equal sign naka yana nan daidai. To idan kana cikin multiplication, muddin abun da ka yi ko kuma abun da za ka yi ba zai sa ya zama ba is equal to ba misali, ko kuma wanda zai sa ya kawo wa equal sign ɗin nan damuwa, ko kuma misali in mun sa wannan abun mu ce ta ɓangaren nan ya fi yawa sama da ta ɓangaren nan. To in dai har ba ka yi wannan laifi ba ko kuma ba ka yi wani abun da har zai sa gefen can ya fi nan ba, to ba ka da matsala ko mene ne za ka yi. Cikin misalan su ne, misali in ce maka yanzu misali 2 is equal to misali 2, sai ka zo ka ce kai kana so ka yi wani abu a gurin wa'innan two two ɗin nan. To idan ka zo ka yi nan divide by 3, nan ma ka yi divide by 3, ba ka yi matsala, ba ka ɓata komi ba, domin nan ɗin ai har yanzu yana daidai da nan ne. Kuma mu ƙara gaba, misali nan 3 ne is equal to 3, sai ka zo ka ce kai za ka yi multiplying dukkansu da 4, misali sai ka ce ta gefen nan za ka ce times 4, ta gefen nan ma ka ce times 4, ba ka yi laifin komi ba. Misali kana da irin wannan ne a ta gefen nan ɗin, equal ɗin nan dai zai zauna a matsayin shi na equal. To tunda mun gane ashe abun haka yake, in mun samu number a sama da number a ƙasa yana daidai da wani number a sama da number a ƙasa, don ka yi cross multiplying nan zai zama ta ɓangaren wannan ma haka zai zama nan 2 times 4, misali 2 times 4 is equal to 4 times 2. Duk da cewa nan da 2 muka fara, nan da 4 muka fara, amma mun ce dama a darussanmu na baya duka daidai ne. Nan in ka danna calculator zai baka takwas, nan ma zai baka takwas ɗin nan ne zai sa equal ɗin nan ba zai samu damuwa ba tunda an samu takwas a hagu, takwas a dama. To in dai muna haka, Cross multiply baya iya canza mana komai. Mu zo irin wannan wurin. Misali, mu zo nan inda muka ce A over B is equal to B over C. In dai wa'innan suna daidai, za mu iya cewa mu yi cross multiplying, sai mu ce wannan da wannan, wannan da wannan, sai muna da A misali C is equal to BC. Bari in ƙara canza mana misali, misali sai in zo in ce mana x over y is equal to z over p. Sai na ce to nan zan yi cross multiplying, kawai za ka ce x times p, ma'ana wannan, sannan kuma y times z wannan, sai kana da xp. Tunda mun san multiplication ɗin nan ana ɓoye shi, yanzu kam ya kamata a ce ka saba ko kuma kin saba da wannan. Sai kuma muna da y times z, yz. Mun gama da wannan. To wannan abun zai amfane mu ne a wurin da muka zo muka samu misali A is equal to B over C, sai muna so mu making C ya zama subject of the formula. Kamar yadda na faɗa a baya, idan da B ne kawai kake so, wannan ne kawai za ka multiply nasu, sai ya zama AC is equal to B. To tun da haka ne, yanzu muna so mu yi making C, kuma hakan ba zai yiwu ba. Yadda za ka yi shi ne, farko za ka cire division sign ɗin, domacin a haka zai baka wahala ko kuma ba zai yiwu maka da sauƙi ba. Farko sai ka cire division sign ɗin. In ka cire division sign, misali yanzu wannan abun muna so mu bar shi da equal ne, ko kuma misali a ce ka zo ka samu A is equal to B over C, ka zo ka same su a irin wannan fasali, nan misali, nan ma misali, sai aka ce kai kana so ka bar wannan abun nan a daidai amma ka cire division sign, ya za ka yi? Yadda za ka yi, in ni ne kai, sai in ce to ai in na yi cross multiply ba laifi ba ne, ma'ana idan na ɗauki C ɗin nan na kai can, duka wannan abun kam ban ɓata shi ba, sai dai abubuwan da suke cikin nan ne na caccanza musu wuri. In kana da tunanin nan a ka, ko kuma bari in sake zuwa, bari in sake maimaitawa. Ina so ne in bar A is equal to B over C ɗin nan a cikin wannan yanayi, amma ba na so in ga division sign a cikin wannan abu ɗin. Ina so ya zama duka multiplication ne, amma ƙa'idan da ake sa min in zan yi haka ɗin shi ne wannan equal sign ɗin in tabbatar da ya zama a matsayin equal nashi. In kuma ta wannan fasali ne, in tabbatar abun nan bai karkace ta hagu ba ko kuma ta dama ba. Zan yi hakan ne ta cewa tunda A is equal to B over C ɗin nan, equal ɗin nan yana nan da ransa ko kuma a daidansa, sai kuma na zo na ce in na making B ya zama subject of the formula, na ce AC is equal to misali B, equal sign ɗin nan da ransa. To in haka ne, ashe kenan ka ga wannan da wannan in na maida su, ma'ana AC is equal to B ɗin nan, equal ɗin da ransa, kuma haka A misali is equal to B over C ɗin nan, equal ɗin nan duka da ransa. Ma'ana wannan abun duka ɗaya ne a mahanga na equal. A mahanga na subject of the formula daban daban ne. Me ya sa? Wannan A ne a farko, wannan kuma B ne a farko. To me nake nufi shi ne, idan aka baka wannan abun aka ce ka yi gwaji, sai aka baka wani abu da ka sa, misali sai aka baka abu guda uku, ko kuma in ce ma guda huɗu, da ka tashi sai ka haɗa wannan da wannan a ɓangaren nan, da ka tashi na biyu sai ka haɗa wannan da wannan a ɓangaren nan, sai suka zauna. Karo na biyu da ka tashi sai ka haɗa wannan da wannan a ɓangaren nan, sai suka zauna, wannan kuma da wancan, misali in ce da wannan ta ɓangaren nan, sai suka zauna. Da suka zaunan nan sai ba ka zo ka samu wani damuwa na nan ya fi nan nauyi ba. Ashe za ka gane kenan wannan abun kam daidaitonsa na nan daidai, ma'ana ba a taɓa shi ba, amma kawai ka canza wa wannan wuri da farko a nan, yanzu kuma ka kawo shi nan, ka sassauya musu wurare ne kawai. To in har equal sign ɗin nan bai samu damuwa ba, duk abun da ka yi a cikin misali shirye-shiryenka da canje-canjenka babu damuwa. To, A ne is equal to B over C. Muna so mu yi making C ya zama subject of the formula. Sai mu tambayi kanmu, sai mu ce to mu yi duk wani shirin da za a yi, amma mu tabbatar da equal sign ɗin nan ya zauna a yadda yake, bai samu damuwa ba. Ma'ana mu shirinmu amma kar mu taɓa ko kuma kar mu taɓa yanayi ko kuma daidaiton wannan equal sign ɗin. Sai mu ce to za mu iya yin haka ɗin, za mu iya shishshirya su ta hanyar cewa AC is equal to, okay, sorry, AC is equal to B. Mun shirya su hakan. Sai kuma za mu iya cewa misali C is equal to BC, duka equal ɗin yana nan, okay, sorry, BA, nan A ne. To yanzu zan amsa tambayar duk wannan abun da na yi a baya duka in ce sharan fage ne. Mun ce A is equal to B over C. Muna so mu making B the subject of the formula kamar yadda muka yi a baya, kawai za ka yi A times C ne. To amma in C ne fa, tunda yana ƙasa, wanda kake so yanzu yana ƙasa, farko za ka watsar da irin shirin nan, sai ka mai da shi duka multiplication. A nan ba multiplication, amma za mu iya watsar da shirin ya zama multiplication ta hanyar cewa AC is equal to B, ma'ana mun fara da making kamar ma B subject of the formula tukuna. To daga wannan wurin za mu gane cewa oh, yanzu duka multiplication ne, sai mu zaɓi waye muke so. Muna son mu bar C ne, sai mu kau da A daga wurin. Kau da A ɗin nan zai zo ta hanyar cewa C is equal to B ne over A, shi kenan. Ka ga kenan idan ana son abu, ma'ana idan ana son abu in yana ƙasa, in har yana ƙasa, farko sai ka cire shi daga zaman shi a ƙasa tukuna. Cire shi daga zaman shi a ƙasa shi ne rusa division na wurin gaba ɗaya ta hanyar yin multiplication da shi ta hanyar cewa x is equal to y a nan kenan. Sai kuma ka ce tunda na rusa ɗin, sai kuma in cire wanda yake ta can ɗin. Misali z muke so yanzu, sai mu sa z is equal to y over x. Wannan shi ne hanya mafi sauƙi. Yana bin step biyu, na farko a nan ne farko aka baka, sai ka yi wannan step ɗin ta hanyar cire division sign ɗin nan, sai kuma wannan. Idan ka yi haka sai mu ce ka samu amsa. Idan muka duba daga nan, nan x is equal to y over z, z ne a ƙasa, a nan kuma x ne ya zo ƙasa. To kusan kaman kawai sun canja, ai nan da x ne, amma a nan sai x ya dawo ƙasa, nan z ne sai z ya dawo nan, kaman kawai sun canza wuri ne, ma'ana x is equal to y over z, sai kuma ka zo ka ce z is equal to y over x, kaman kawai wannan za su iya canjin wuri ne kawai. Duk wanda kake so a cikinsu sai ka cire shi ka dawo da shi ƙasa. Idan kana son x sai ka bar, idan kana son z na ƙasan nan sai ka ɗauko x ka ajiye a wurin z ɗin, z ɗin kuma ka kai shi gurin x, shi kenan. Wannan hanya mai sauƙi na koya maka na shortcut. Zuwa yanzu mun ɗan fahimci wasu abubuwa a kan change subject of the formula. Bari in ƙara mana misali, kamar misali ka zo ka samu P is equal to B, misali BQ over KM. Nan na sa guda biyu, kada ka tsorata. Me ya sa na ce kada ka tsorata shi ne KM ɗin nan duk abin da za ka yi tare za ka yi musu. Misali a nan sai kana son M, kawai za ka ce KM ɗin nan duka su tafi ta ɓangaren da P yake. Sai mu ce PKM is equal to BQ. To daga nan ina son M, sai in ɗauki M ɗin kaɗai is equal to B da Q, ma'ana na ɗauke P da K dukka su ɗin nan sai mu sa su a ƙarƙashin wannan, shi kenan ka yi making M subject of the formula cikin sauƙi. Amma ka sani farko idan abun ya kasance irin wannan sai ka rusa wannan division sign ɗin ta hanyar yin cross multiplying.
Cross multiplying kuma za ka ɗauki wa'innan ɗin ne ka kai can, a sauƙaƙe kenan. A wahalce kuma, misali a nan za ka ce over one, sai ka ɗauki wannan times na saman nan, wannan kuma times na saman nan, kamar yadda muka koyar change subject of the formula a farkon wannan darasi ɗin. To, ka ga yadda abun yake, ga sauƙi amma sai ka natsu. To, idan kana so ka fahimci abun sosai, misali a nan sai ka ce bari in making Q subject of the formula. Ya zan yi making Q subject of the formula yanzu? Kamar ni zan baka misali fa, ma'ana yadda muka yi making M subject of the formula, za ka yi making K ta haka ta sauƙi. Amma bari mu gani idan na sama yanzu ma yanzu nake so a nan. Ka duba da formulan asalinta ga ta nan, P ne is equal to wasu abubuwa hakan nan. Yanzu kuma ma ni zan ɗauka daga nan kawai, sai in ce yanzu ni Q nake so. Sai in ce to farko zan rusa multiplication a division sign ɗin nan ta hanyar yin cross multiplying. Sai in ce to M ɗin nan over one, sai in ce to M ɗin nan ya yi multiplying waɗannan na ƙasa, ma'ana haka shi ne cross multiply, waɗannan kuma su yi multiply by na sama. Sai in ce to M ɗin nan times P da K, sai in ce MPK. Ba sai na ce multiply by ba yanzu, tunda mun san cewa ana iya ɓoye multiplication sign tsakanin letters guda biyu. Sai in zama is equal to, sai in ce is equal to BQ, okay, BQ times 1. Shi ma dai times 1 ɗin nan shirme ne, domin everything times 1 is the same value or the same thing. So now we have MPK is equal to BQ. If you have MPK is equal to BQ now, for you to make Q the subject of the formula, what do you need is you need to take B from the side where Q is. Me za ka yi shi ne, za ka ɗauke B ɗin nan daga inda Q ɗin yake, ka cire B daga wurin. Idan muka zo cire B a nan, za ka ce ne MPK is equal to Q. Mun cire B kenan, ina za mu aje B ɗin? Sai mu dubi mene ne alaƙan shi da Q a nan, sai mu ce to divide by B, domin in mun cire shi ɗin zai je ta ɓangaren can, amma alaƙan za ta sauya ta koma alaƙan division, tunda da inda ya baro alaƙan multiplication ne. Wannan shi ne abu mai muhimmanci da za ka riƙe. Wannan kenan. Sannan kada ka sha mamaki idan muka zo misali mu ce wannan mun gama maka da change subject of the formula. In muka zo koyar da physics ɗin ma za mu na ɗan nunawa domin mu riƙa tunatar da kai, kada ka samu damuwa. To amma dole sai ka ɗan san wasu abubuwa dai at least kafin ka iya yin ko kuma kafin ka iya gane ma me muke yi ɗin. To, bari in ɗan nuna maka wani abun har yanzu. Misali, kana da A is equal to B plus C. A ƙa'idan division shi ne, a ƙa'idan equal ɗin nan shi ne, a nan sai ka buƙaci ka yi wani abu, duk abun da ka yi wa duka ɓangarori biyun nan ba matsala. Misali sai ka ce a ɓangaren nan kai kana so ka sa, misali sai in ce A plus D. To tunda mun sa plus D ɓangaren A, can ma dole ka sa in dai har abun kana so su daidaita, nan ma sai ka ce plus D, kuma ya zauna babu damuwa, babu matsala. Bari mu yi ƙarin misali a A is equal to B plus C ɗin nan, kai sai kai shawaran ka ce kai kwata-kwata kana so ka sa minus A ne, sai ka ce A minus A is equal to B plus C minus A. Idan har kai hakan nan, za ka ga nan ga A minus A, ma'ana plus A minus A. Idan ka lura yanzu za ka gane cewa fa a nan akwai addition. To, yanzu a ce ni ban koya maka wannan akwai addition a wannan wuri ba, sai yanzu ne da na zo zan yi ƙoƙarin ciccire maka wani abu a nan, sai na zo na ce maka ai akwai addition a nan, ya kake ganin abun zai zama? Zai zama wani iri sosai, zai ɗaure maka kai sosai. Shi ya sa tun farko muka koyar da cewa akwai addition tukuna ɓoyayye, akwai multiplication ɓoyayye da sauransu. Kullum muna ba da shawara kafin ka iso inda muke yanzu ko kuma kafin ka gane yadda muke koyarwa ko kuma inda muke yanzu, ya zama dole ko kuma ya kamata ka karanci abun da muka yi a baya. To a nan muna da plus, to ga plus ga minus, sai ya zama Wannan za su zama dukansu zero. Ƙarshe za mu zo mu ga ɓangaren nan muna da zero ne is equal to b plus c minus a. Kuma ka duba, zero ne is equal to wannan abu ɗin, to a ƙa'idan equal sign ba ka ɓata ba. Ma'ana don ka ce zero is equal to wani abu ɗin ba ka ɓata ba. Bari in maka misali ka gani inda ba ka ɓatan ba shi ne, misali mu ɗauki nambobi, tunda wani lokaci an fi ganewa da nambobi, bari mu sa nambobi ko kuma in ce numbers. Sai in ce 4 is equal to misali 3 plus 1. Sai na zo na ce kai ni zan sa minus 4. Sai na zo na ce to ai 4 minus 4 ta ɓangaren nan is equal to 3 plus 1, sai na ƙara cewa minus 4. Ka duba abun da na yi fa. To idan ka bi lissafi sai ka zo ka buga wannan gaba ɗaya, za ka zo ka ga 4 ne minus 4, ma'ana plus 4 minus 4. Sai muka ce to ai nan duka zero ne, is equal to kuma 3 plus 1 minus 4. To wannan abun da na rubuta nan daidai ne. Ta ina zai zama maka daidai? Sai ka ɗauki calculator ka buga nan ne za ka gane daidai. Ƙarshe in ka buga wannan ɓangare da calculator ɗin za ka ga ai uku, misali a ce nan 3 plus 1 zai zama 4, minus 4 ka ga nan ma zero ne. Shi ya sa shi equal sign shi ƙa'idan shi in dai har ka yi abi in misali in har ka bi abun daidai, ka bi komai daidai, kullum shi bai da matsala. Kamar misali ne, mun yi wannan abun haka, mun yi wannan abun haka, ka sa abu 100 a nan, ka sa abu 99, sai ka zo ka haɗa da ɗaya, ai duka ɗaya ne. Sai ka zo ka ce to yanzu za a yi cire, za ka ɗeɓe abubuwa, sai ka zo nan ka ɗebe abu 100, sai ka zo nan ma aka ce dole nan ma sai dai ka ɗebe abu 100. To ƙarshe me za ka tashi da shi? Wannan zai zama zero, wannan ɗin ma zai zama zero. Shi ne ƙa'idan equal sign. In ka fahimci wannan za ka samu sauƙi a duk lissafin da za ka zo ka riƙa yi a gaba. To wata tambayar har yanzu. Daga ƙarshe tambayar ita ce, me ya sa ba za a yi amfani da nambobi ba? Misali nambobi, misali muna da a over c is equal to 3 over 9 misali, ko kuma mu zo mu yi 3b over 9c ko kuma wani abu mai kamar haka. Me ya sa kawai ba za mu riƙa yi da nambobi ba? Kamar yadda muka faɗa a baya, ba za mu yi amfani da nambobi ba dalili da idan muka yi nambobi kwatancen ta ƙare a iya waɗannan nambobi ɗin. Kamar misali kana so ka kwatanta wa mutum gabas ne, sai ka ce ai ka ga idan kana gabas, kuna cikin ɗakinka misali, sai ka ce mishi ka ga nan shi ne gabas, ka ga nan shi ne gabas, ka ga nan ma, ko kuma misali in ce ka ce mishi nan shi ne gabas, nan yamma, nan kudu, nan arewa, sai ka bar shi a haka. To wannan ba ka koya mishi gabas da yamma, kudu da arewa ba. Me ya sa? Ka koya mishi a iya cikin ɗakinka ne, ran da ya je wani ɗakin fa, misali kai ƙofarka tana kallon misali kudu, sai ka koya mishi hakan nan, to ran da ya je ya ga ƙofa mai kallon yamma ko mai kallon gabas ko mai kallon arewa fa, ka ga kenan kai fa misali kai fa kawai dai an samu damuwa, ba ka koya mishi yadda ya kamata ba. Idan za ka koya wa mutum irin waɗannan kwatance ɗin, za ka koya mishi da abubuwan da duk inda ya je zai ga su waɗannan abubuwa ɗin. Kamar mu inda muke a nan, fitowar rana ko fuskar masallaci. To fuskan masallaci misali sai aka ce kai ga gabas ɗin misali a masallaci, a'a in ka je nan za ka yi amfani da wannan ka gane gabas. To wasu masallacinsu ba gabas take kallo ba, misali tana kallon yamma kamar dai yadda muka yi misali a kalaman kwatance. Misali in kana gabas da Makka, su masallacinsu zai kalli yamma, kana kudu zai kalli arewa, arewa zai kalli kudu, mu da muke yamma ne muke kallon gabas. To in dai haka ne, ya za ka yi ka koya masa gabas? To za ka yi amfani da rana, ka ce ta inda rana ke ɓullowa ko fitowa shi ne gabas. To amma nan ma duka wani lokaci zai je misali mutanen da suke arewacin duniya sosai, Za su ga abun kusan haka ne, amma bari misali ba zai yi clear kamar naka ba. To, ana amfani da misali in ƙwallon duniya tana haka, akwai abun da ake ce mishi magnetic south and misali magnetic poles na north and south. So akwai abun da ake ce mishi compass, wanda shi yana amfani ne da magnet da duniya ke da shi, sai ya nuna maka ina ne arewa. Duk inda ka je a duniya, in dai kana kan duniyan nan, zai nuna maka arewa. Kuma ko cikin ruwa kake, ko ma me ya ko ya kake, zai nuna maka arewa. Sojoji suna amfani da shi da sauran wasu abubuwa. Domacin idan ka dogara da rana, wani lokacin ba rana kamar da daddare. Idan ka dogara da taurari da wasu abubuwan, wani lokacin sai ya zo maka 12n rana. In 12n rana ne, ranar tana tsakiya, za ka gane ta ina take ne? Ka ga sai ka jira wani lokaci. To, irin waɗannan abubuwa da hikimomi dole sai ka san yadda za ka yi wa mutum su. To muma idan muka tsaya muna ce maka ai misali 2 minus 4, kullum a 2 minus 4, shi kenan kwatancenmu ya ƙare a iya 2 kenan. Randa aka zo aka kawo ka misali 75 9 1 wani abu haka, shi kenan ba za ka gane kwatancenmu ba kenan. Shi ya sa muke sa matsayin A over B. Idan muka ce A over B ɗin nan, randa ka je ka samo, sai ka yi lissafinka kamar A ɗin nan a matsayin misali 6,000, misali 800 ko wani abu, misali 60,800 ko wasu abubuwa da suka yi kama da haka. To, irin wasu abubuwan nan, irin canje-canjen nan, shi ya sa ake amfani da ABCD ɗin. Idan za ka koya wa mutum, kawai ka koya mishi da ABCD ɗin. Kowane alphabet daga cikin ABCD ɗin nan yana matsayin wani number wanda ba a sa maka guarantee ga ita ba. Ma'ana, in ka je can ka samu aka ce wannan number ita ce kaza, to ka yi kaza da kaza da ita. Kamar dai yadda muka koyar muku a misali ko kuma gajeren misali da muka muku akan velocity, speed, or misali speed, distance da kuma time. To, mun yi kuma magana akan indices. Mun ba ku misali akan muka ce A raised power of 2 is equal to A times A. Misali idan muka ce 10 raised power of 3 is equal to 10 times 10 times 10. Mun so mu ba ku laws of indices da sauransu, amma waɗannan za mu bar su a iya misali lissafi-lissafin da za su zo ƙarƙashin mathematics. Yanzu za mu tsaya a nan. A darussanmu na gaba za mu yi ƙoƙari mu koya muku, mu fara wannan science ɗin, mu fara physics, mu fara chemistry, mu fara biology. Daga nan iya abun da ka samu na lissafin nan za su ɗan taimaka ka cigaba da gane ko kuma fahimtar ‘yan lissafe-lissafen da za su zo su biyo baya a cikin waɗannan physics, chemistry da sauransu ɗin. Da fatan ka fahimta kuma ka gane, kuma za ka je ka gwada da yawa ko kuma ka yi practice da yawa, ka ba wa kanka nambobi, ka ba wa kanka alphabet A misali is equal to misali Q, Z, W, ba number, ba alphabet da ba za ka sa ba, over misali B, misali ka sa X, ka sa Y, duka za ka iya yi. Sai ka ɗauko misali ka yi na W, ka yi na Y, ka yi na X, ka yi duka ka yi su, ka yi making nasu su zama subject of the formula ta yadda muka ɗan nuna maka nan. Sannan abu mai muhimmancin da ya kamata ka sani shi ne wannan abubuwan da muka koya maka na change subject of the formula, mun koyar maka su ne mafiya, ko kuma in ce ta hanyoyi mafiya sauƙi. Me ya sa shi ne akwai wasu abubuwan da muke tsatsallakewa waɗanda muna ganin za su ɗan ba ka wahala gurin fahimtar mu, shi ya sa kawai muke ta tsallakar maka ko muke ta kai ka kai tsaye domacin ka misali gane yadda abubuwan suke yi. Misalinsu su ne kamar gurin da cewa A is equal to B plus C ɗin nan, idan kana son C ya zama subject of the formula, muka ce A ne minus B is equal to C. Za ka iya zuwa ka zo ka samu wani kuma shi ba haka zai yi nashi ba, ko kuma asali ma ba haka za a yi nasun ba, za su bi wani doguwar hanyar da wataƙila za ka iya tsayawa a kan hanya.
Ko kuma ka ɓata ma hanya ta cewa ai sai ka yi add both side ko kuma subtract both side by b. To, ba mu kai ga wannan ba, mu mun tsaya iya haka domacin abun ya samu ya shiga kanka kuma kada ka manta. Za mu tsaida darasinmu a nan, sai mun sake haɗuwa a wasu darussan na gaba idan mun samu wasu abubuwa da ya kamata mu sanar ko da a kan hanya ne. Misali, mun fara koyar science sai muka ga akwai wani ɓangaren calculation da ya kamata ka sani, za mu yi ƙoƙari mu sanar da kai, ma'ana cikin jerin waɗannan darussa ɗin. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wasu darussan na gaba.